Allah ya kara masa albarka ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da halifofin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Shugabanni, shugaban majalisar sha'iran sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a Sheikh Jamil Ƙofar Waika, a shugabanni, shekunai da iyaye da ‘yan uwana muridai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gaskiya ban zaci zan iya zama a wannan majalisin sama da minti 12 saboda halin da na sami kaina na zazzaɓi. Amma majalisin shugabana a Gwani Sheikh Alƙali Director General Asami lam tazidhu ma'rifatan wa innama ladhatan dhakarnaha, a Muhammad Al-Thani Talha daga zawiyar Maulana Sheikh Balarabe Gusau, a hakika ya tsuma ne kuma ya wato ya shayar da mu magani mafi ƙarancin.
Jama'a a saurara, a zauna, a samu nutsuwa. A saurara, a samu.
Sad dhikru rahmati rabbika abdahu, ya ce ka ji yadda Allah subhanahu wa ta'ala na farko da zai magana cikin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda girman lamarin manzan Allah sai ya jingina wato sunan Allah zuwa ga manzan Allah, kuma a cikin damirul khitabi, wato a cikin hali na zance da ake yi, magana ba ake yi a cikin Annabi Zakariya. Me zai rage ayar inda ba Alqur'ani ba ne a ce ka baya an sa zikru rahmatillahi abdahu Zakariya, ko zikrullahi abdahu Zakariya, ko zikru rahmati rabbi Zakariya abdahu Zakariya? To amma da yake magana ce cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato aka ce cikin manzon Allah saboda cikin Alqur'ani ne. Ka san kuma Alqur'ani ma'anonan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya jingina rububiyar ga manzon Allah, wata rabbika, rabbika ya Muhammad abdahu, a cikin zamirul ghaib din sai aka jinginawa na ɗaya dai, wato inda za a iya cewa da yake lamarin Allah subhanahu wa ta'ala da manzon Allah wato baya rabuwa. Saboda haka idan kamar yadda ya mana ishara a misalan ayoyi da ya ba mu ƙarshe, shi yasa dan ka ce a nan ya mai sanya manzon Allah sallallahu alaihi al-mudaf ilayhi, Masanan larabci sun san inda na nufa. Ya sanya sunan rabbi din mudafan, ba wani abin da ya canza, dama lamarin Allah da manzon Allah haka ne. A wani waje kuma zai zo da ɗaya siga. Qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka. Ka ji ladabi na Allah ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ji Dr. Muhammad Thani. Sallam ya ce wanda ya bar shi ma yana da gaskiya, tana da gaskiya ka bar shi, to Allah subhanahu wata'ala zai gina maka gida a cikin aljanna, wato madaukakin mukamin aljanna, a tsakiyar aljanna. To saboda haka ba kalma ce ba abin da ake so ba ne, don haka ita ce take wannan abin. Amma da Allah subhanahu wataala, aya ɗaya ce, aya ɗaya ce da Allah subhanahu wa ta'ala zai jingina abin da ake yi, ta zo ne ta sami manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tana faɗi abin da mijinta ya mata na zihari. Manzon Allah sallallahu alaihi yana gaya mata cewa shikenan sai ta haƙuri kuma yanzu auren su. Tana faɗi yana faɗa mata wannan abin shi ne yake faruwa. Kaga ana faɗi ana faɗi, domin a kalmar larabci ma da kayan fa'ala to yana nuna cewa akwai guda biyu ɓarayi biyu da suke yi. To amma da Allah subhanahu wa ta'ala zai jingina abin zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan ya koya mana ladabin magana da sayyiduna Rasulullah wa huwa rabbuhu, sai ya ɗauke kalmar mujadala wanda ita ce sunan surar, sai ya kawo kalma latifa, wata mai taushi wacce ta dace a jingina ta in ana magana da manya. Ita ma sai ta ci wannan arzikin. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce wallahu yasma'u tahawurakuma, bai kuma ce tajadulakuma ba, sai ce tahawurakuma, saboda girman lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da jingina da aka yi shi. Idan har Allah ɗan uwa kuma shi ne mahaliccin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda Maulana ya kawo misalan nan, Allah ya saka mashi alkhairi, da ga wurare da tsifai da yawa daga cikin Alƙur'ani mai girma na irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kuma daga cikin darasi a nan, domin yana da muhimmanci maka ɗaukar darasi. Daga cikin darasi a nan wajen, idan kana son ‘ya'yanka su girmama mamarsu, to ka girmama ta a gabansu. Idan kina son ‘ya'yanki su girmama babansu, to ki girmama shi a gabansu. Idan sunanta Mariya, in suna wajen, kai ma in za ka kira, ke ma haka kike masa magana. Ina fatan mun ɗauki wannan darasin daga cikin abin da za mu ɗauka da na darussa a aikace daga uslubin Allah subhanahu wa ta'ala da yadda yake khitab da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan uwa, wanda yana nuna mana kamar yadda ya faɗa, muna da aiki, namijin aiki, muna da aiki jan aiki a cikin mu'amalar mu da ma'anonin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a cikin mu'amalar mu da abubuwan da suka jingina suka jibinta da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Domin idan Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicci sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zai koya mana ladabi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin wannan uslubin a cikin Alƙur'ani, to daga cikin abin da za mu amfana da shi cewa duk abin da yake da alaƙa da manzon Allah, kuma yadda Shehu radiyallahu anhu ya gaya wa Abdul Karim Niyasi ko dan jaridan nan da ya tambaye shi me kafi girmamawa, me kafi ganin girmansa, bayan ya amsa masa da sayyidina da amsar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce sai wane bayan manzon Allah? Na san mun san kisan ko? Mun san ta. Sai ya ce sai dukkan al'umman manzan Allah sallallahu Gwargwadon rabon kowanne a cikin gadon annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin shari'a, a cikin gado, abin da ya gada daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ɗan uwa, idan soyayyarka da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta kai soyayya yadda ake so, duk wanda ka gani ba shi kake gani ba. Duk wanda ka gani ma'anonan sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kake gani tattare da wannan mutumin, kuma yana da girma da ɗaukaka gwargwadon bayyanan wannan ma'anonan na sayyiduna Rasulullahi. Kai ba mutum ba, yanzu nan aka gaya mana sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Himar ɗin manzon Allah kai su fito na fito ga wanda yake ɓatanci ga bawalin himar ɗin sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yanzu na aka ba mu kisan sayyidina Abdullahi ibn Rawaha da abin da yayi, wanda hadisi ne a cikin Bukhari da Muslim, da abin da yayi wa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul akan maganar da ya faɗa akan bawalin himar ɗin manzon Allah. Ba na son fassara ne, amma dai haka ne, himar in za a fassara shi da Hausa sunan shi jaki, amma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba jaki ba ne. Na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam himar ne, himar ne, amma ba jaki ba ne. Ko in ka ce Ubay, kila ka ce radiyallahu anhu ma. Ko yawwa, Maulana ya ce radiyallahu anhu ƙwarai kuwa. Don himar ɗin da manzan Allah ya sami sharafin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana zuwa ya dawo a samansa, ai ya cancanci shi ma ya zama sha'iratu min sha'airillah, ya zama sha'ira daga sha'airin Allah. A dai wannan ka'idar ta Shehu radiyallahu anhu, ko jirgin ruwan hanyar garin manzan Allah ma bai kai kawo wanda Bature yayi ba, wannan himar ba taswirul lahi, jirgin ruwan da Bature yayi ma in ta dace tana aikin da zuwa garin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama, to ita ma addu'a ake mata wa Allahu sunna ballagatni biladahu radiyallahu anhu. Shehu radiyallahu anhu. A Maulana Dokta ya ba mu kissan wato a halin kabari, da cewa al-usulu thalatha, abin da ya fara muhadara da shi kenan, cewa a kabari za a tambaye ka man rabbuka wa man nabiyuka wa ma kitabuka. Yana faɗi sai baitin Shehu radiyallahu anhu ya faɗo mun ladal qabri mahma yus'al al-abdu ankum fa qul khadimi. Shi a wajen Shehu radiyallahu anhu, shi ba shi zai amsa ba, shi ba ruwan shi, ya fawwada wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lamarinsa gaba ɗaya a rayuwar shi na duniya dai, wa hubbuka hatta yahina fil qabri udfanu. Idan kuma aka bizne shi, ya ce aka zo kamar yadda yake hadisin Bukhari da Muslim shi ma, na za a zo mala'iku za su zo su tambaye mutum, suna tambayar shi ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a wajen, suna cewa sai ya zo sai suka tambaye, sai yana zuwa sai ya gani ya ce Rasulullahi, rigar nan wallahi na son ta gaba ya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shiru, sai tashi ya shiga, sahabbai suka ce kai baka kyauta ba. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi ya sa abu mai kyau kuma ka zo ka yaba, ka san cewa kuma baka zai yi. Ya ce wallahi ba na tambaya ba ne dan ina so wai in sa kawai, a'a. Ya ce na tambaya ne dan ina so in na rasu a yi min likafani da ita. Ma'ana idan na je kabari suka ce mun ka san wannan, sai ce ga ma rigar shi jikina. Ko in suka ce masa ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka san shi, sai ce ai rigarsa ce ma a jikina. Wanda ko ya je kabari da rigar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ka san ai washfa'ihim bika ne ko? To shi ne Shehu radiyallahu anhu shi kan ba wai ya ce ga rigarsa jikina ba, a'a, shi abin da yake so a wannan yanayi in ya faru to kar a bar shi ma ya amsa. Ya Rasulullahi, amsa musu. Fa kul khadim.
To kuma wannan hidimar, wallahi wallahi, masoyi da maƙiyi mai wa kansa adalci ya shaida Shehu radiyallahu anhu khadimin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa wato babu zalunci ga tarihi, babu zalunci ga haƙa'iq. To amma babu mamaki, قد تنكر العين ضوء الشمس من رمد وينكر الفم طعم الماء من سقط. Annabi Isa alaihi salam shi ya jaddada addinin Annabi Musa, amma a wajen duk Yahudawan duniya dukansu Annabi Isa an ambace shi a wajensu bautar ko gano masa kowa da Kirista, saboda ƙiyayyen shi da Annabi Isa alaihi salam. Ba mamaki ashe idan har kamar Annabi Isa za a jingina masa wannan, ba mamaki idan aka zo a irin garuruwa irin su Kano, inda Shehu radiyallahu anhu ya kwaɓa lakar ginin zukatan mutanen garin da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mazaje sun yi aiki kafin zuwan Shehu, gaskiya ne, sun yi aiki a wannan gari na kafa turawan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma kowa ya san wato wannan hasken bai bazama ba, bai tumbatsa ba, sai albarkacin Shehu radiyallahu anhu. Sai ya zama a sami kuma irin wannan wajen, kuma sai a sami kuma masu tuhuma da ɓatanci suna ganin shi kamar sashen addini, kuma da mafi girman abin da shi ne asalin abin da ake alfahari da shi, shi ne abin da aka rayu cikin hidimansa. Rayuwar Shehu radiyallahu anhu ba za su canza haƙa'iq ba, ba za su canza haƙa'iq ba ko ya aka yi ƙoƙarin canza shi. Rayuwar Shehu radiyallahu anhu, kamar yadda muka ce, rayuwa ce da aka yi ta tun daga farkonta har ƙarshen ta, in tana da ƙarshe, cikin hidima ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda yake washfa ko fahul khadimi ɗin nan, rayuwa ce. Wani daga cikin hadiman Shehu radiyallahu anhu yana cewa wato kai kawon Shehu cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, cikin girmama ma'anonin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inda za a ce maka kai aikin kawai tahdirin kai kawon nasa, to ya ishi mutum aikin da zai ba zai iya kammalawa. An san tahdiri ko ka zama kamar sakatare na shirya kai kawon Shehu a cikin lamarin hidima ga addinin Allah, addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan magana ce da za a yi ta ba a baki kawai ake ɗaukar shi ba, sakin baki ba ne ko iya magana. Addini mazaje sun ɗauke shi ne a aikace, a aikace daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun san da yadda mala'ika Jibrilu ya zo bai da yanayin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koyi addini. Mun ga yadda ake jero abubuwan da yi, yanayin tufafinsa, yanayin zamansa, don ya zama aikace. Mun ga yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan za su koya wa mutane addini a aikace yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya abin su ce bari mu yi maka yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi. Ko kuma mun ga dalilin wannan suka zama su ne maɗaukaka fiye da kowa a cikin bayan Allah. Dalilin mene? Dalilin zama da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ashe ɗan uwa, Addinin nan ana ɗaukar shi ne ta hanyar zama da wanda ya zauna da wanda ya zauna da wanda ya zauna, haka har zuwa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ana ɗaukar shi ne ta hanyar ɗaukar halaye, ta hanyar ɗaukar ɗabi'u, ta hanyar zama da kamar yadda dai malaman larabci suke cewa man jalasa janasa, wanda ya zauna da mutane sai ya ɗauki jinsinsu ya koma irinsu, sai ya koma kalansu. Saboda haka ana ɗauka ne ta hanyar ɗaukan ɗabi'u da halaye da rayuwa na wanda ya koya daga wajen wanda ya koya daga wajen wanda ya koya, haka har zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa wannan yana cikin dalilin da zaka ga fatanci, masu inkari, masu ƙoƙarin canza haƙa'iq suna iya nasara cikin wannan a wajen waɗanda ba su zauna da bayan Allah ba. San ko an fahimce ni ba. Suna iya nasara su tuhuma maka wani, su ce maka abin da suke kai ɓata ne, abin da suke kai ba daidai ba ne, amma za su yi nasara wajen canza mutumin da bai zauna da bayan Allah da mutanen Allah ba. Amma duk mutumin da ya zauna ya sami tarbiyya a hannun bayan Allah, to shi ya san me ya gani tare da su. Wuta ne ya ji zafinta ko ya ɗanɗana zuma ya ji zaƙinta. Yanzu akwai yadda za ka yi ka gaya wa wannan mutumin wai zuma ɗaci gare ta ko wuta sanyi gare ta? Za ka gaya wa mutumin da labarin wuta yake ji ko labarin zuma yake ji ko hangensu yake yi daga nesa. Saboda ‘yan uwa, abin da nake so ci, addinin nan ba takarda ake buɗewa a karanta a gane a ce an fahimci addini. Addinin nan ba kaset ake sawa ko a buɗe social media ko YouTube ko me sunan abin Shehu Google a ɗauki addini ba. Addini ana ɗaukan shi tare da zama da bayan Allah da suka zauna da bayan Allah haka haka har zuwa ga wanda suka zauna da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina yawan faɗa wa mutane, in ka ji an cewa da tabi'i ne, da sahabbai dukkan su radiyallahu anhu ko to in ka ji an cewa ne aka ambace shi a zamanin tabi'ai yake, ka ji an ce radiyallahu anhu, kowa ne in dai ka ji an ambace shi a zamanin tabi'ai ya rayu, wato ya ga waɗanda suka ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka ji an ambace shi an ce radiyallahu anhu, to wallahi zama yayi da wani shehi cikin sahabban manzon Allah. In dai ka ji an ambaci mutum a cikin wannan zamanin, ka ji an yi shiru, ko kila ba wasu masu banka a la'ana, to bai sa'an zama da wani daga cikin shehunnai, wata ina nufin sahabbai, bai sa'an zama ne tare da wani daga cikin sahabbai ba. Sun dai zo zamani ɗaya ana rayuwa, amma yana ganin su kamar irin shi, saboda haka bai zauna gaban su ya ɗauki addini. Duk wanda ya zauna gaban sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki addini, to shi zaka ga an ambace shi an ce radiyallahu anhu. Amma ka taɓa jin an ce Yazidu an ce radiyallahu anhu? Ka taɓa ji a da'irar mutanen Allah? Ka taɓa jin an ce Zayad ibn Abihi an ce radiyallahu anhu? Dan ba su zauna da sahabbai ba ne? Sun yi zamani tare amma ba su zauna gaban su sun ɗauki addini ba. Waye malamin Yazidu a sahabban manzon Allah? Waye malamin Zayad a sahabban manzon Allah? Shi yasa ba a cewa radiyallahu anhu, duk da sun yi zamani, suna zamani, suna cikin khairul qurun. Dan haka yan uwa, addinin nan zama ne gaban bayan Allah baina yadayhim da mu'amala da su da ɗaukar.